Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu saurare, barkanmu da arzikin sake saduwa da ku a cikin wani darasi. A darasinmu na yau, insha Allah rabbi, zai maka bayani ne akan wasu muhimman abubuwa yadda za ka samu ainihin cika-cikan ainihin YouTube channel naka ya samu bunƙasa a lokaci guda. Kusan zan iya ce maka za ka iya samun subscribers 1000 a cikin ainihin wato kwana ɗaya ko sati ko kwana 2 ko kwana 3. A dai ya danganta da yanayin yadda ka ɗauki tsarin da za mu nuna maka. A insha Allah rabbi za mu yi wannan bayanin daki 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 tun daga number 1 zuwa number 2, number 3, number 6, a number 4, number 5, number 6 zuwa number 7. A in muka zo kan wannan number 7 din, to insha Allah rabbi za mu dakatar da bayanin. Idan muka dakatar da wannan bayanin a number 7, idan muka zo za mu yi darasi na gaba, to za mu muku bayani zuwa number 14. So ainihin wato yadda za ka ƙirƙiri, ko kuma in ce yadda za ka reni wato channel naka ya zamana idan kai wannan renon nashi, in dai ka cika ka'ida, to insha Allah ina gaya maka a cikin ƙanƙanin lokaci ko a wannan kwana, idan ka ɗauki tsarin da muka ainihin za mu nuna maka a nan gaba, idan ka ɗauki wannan tsarin za ka iya a ainihin wato idan ka ɗauki tsari na kwana ɗaya, za ka ga cikin iko Allah in dai ka bi ainihin abin da muka nuna maka shi a in dai mun nuna maka shi a ainihin yadda muka nuna maka shi ɗin ka bi, to insha Allah rabbi za ka ga a cikin kwana ɗaya za ka ga ka samu subscribers wato da za su kai kimanin 1000 subscriber. A idan ka sake nutsuwa da bayanin da muka maka, ko kuma ce da bayanin da za mu maka da zai zo a nan gaba insha Allah rabbi, za ka ga a cikin kankanin lokaci kuma kana ƙoƙarin ka ga ka haura sama da mutum, ko kuma ce sama da awa 4,000 da ake nema a YouTube channel. A insha Allah rabbi wannan bayanan da nake so zan yi din, ko kuma ce wannan darasi da nake so zan koyar din, ina so dan uwa ka nutsu, ya zama duk bayanan da nake maka nan ka fahimci me nake faɗa, kuma ya zama ka bi ni a cikin darasin. Ba na so idan ka zo za ka kalli ainihin wato wannan bidiyo da zan sake, ko kuma yanzu bidiyon da nake ƙoƙarin darasin da zan yi, ya zama da ka zo kana kallon shi kana skipping nashi, kana wuce wani guri. A'a, an fi so idan za ka kalla ka kalle shi A to Z, a ma'ana ka kalle shi tun daga farko zuwa ƙarshe. Bayanin yana nan a tsakiya, za mu saka shi yanda daga ka zo za ka fahimci ainihin wato abubuwan da muke gaya maka. San shi wannan 1000 subscriber da muke ma bayani ɗin nan fa yana da wahalar samu. A za ga mutum ya buɗe channel zai kai kimanin ainihin wata 5, wata 12, ma'ana shekara, bai samu ya yi achieving na wannan 1000 subscribers din ba fa. So amma yanzu ya muka ga ya dace mu fitar muku da wani hanya da ake bi ta shortcut, wanda da zaran ka buɗe YouTube channel, a insha Allah rabbi idan ka kalli wannan bidiyon, da zaran ka buɗe YouTube channel mun gama ma bayani, ka saurari bayanan mu da dai abin da muka gaya maka, kana buɗe YouTube ɗinka, a ainihin wato YouTube channel naka, insha Allah rabbi in dai ka bi wannan bayanan da muka yi da tsarurrukan da muka kawo maka, za ka ga a ƙanƙanin lokaci, a takaitaccen lokaci, insha Allah rabbi ka samu ainihin subscriber 1000 subscriber a hannunka, ka mallake su. To wannan kaga an samu wani sauƙi. Me ko a ce yanzu ka buɗe channel ɗinka kana ta bibiya, ka rasa ya za ka yi. A'a, yau kana kwata-kwata subscriber naka ba su wuce mutum 5 ne, 6 ne, a'a 10 ne, 20 ne, ka rasa dai yaya za ka yi ka samu wannan subscribers ɗin. To sai muka ga shine ya dace a ce mun fitar muku da ainihin wani sirri wanda ba kowa ne san wannan sirrin ba. A cikin nutsuwa idan ka biya hankali, za mu kawo shi a nan gaban Allah yarda, za ka ga ka mallaki wannan 1000 subscribers ɗin. So sai bayani na biyu. Shi wannan bayani na biyu shine maganan 4000 watching hours. A shi wannan 4000 watching hours nan ana so ne akalla bidiyon da ka ɗora, kamar yadda na yi bayanin shi a baya, bidiyon da ka ɗora a kalle shi na awa 4,000. To shi ma za ka ga kafin ka samu wannan ainihin wato awa 4,000n nan yana da wahala. To yaya za ka yanzu ka mallake su a cikin ƙanƙanin lokaci, a kwana ɗaya, a kwana 2, ko a kwana 3 ko 4 ko 5 ko 6 ko 7? To.
To shine bayanin da muka zo za mu yi kenan. Idan muka yi bayani akan yadda zaka samu subscriber naka a cikin ƙanƙanin lokaci, za mu zo ma bayani kuma yadda zaka samu 4000 watching hours. A duk wannan bayani, idan ka kwantar da hankalinka ka nutsu, bayanin za mu maka shine dalla dalla. Ina so ka tsaya ka nutsu kafin mu shiga cikin darasin. Insha Allah rabbi, idan muka shiga cikin darasin, duk abin da muka ce ka yi, kai ma idan ka shiga channel naka sai ka yi ƙoƙari sai ka yi shi. A in Allah da zaran ka yi wannan abun, za ka ga kana da masoya a channel naka masu ɗumbin yawa. Za ka ga ana bibiyan ka, ana bibiyan ka a cikin ƙanƙanin lokaci kawai sai ga ka kai ainihin matakin da ake son ka kai a YouTube channel, insha Allah rabbi. A dan haka dan uwa, zan so kada cika ku da surutu kafin mu shiga cikin darasin. Ka yi haƙuri ka duba ɗan ƙasa da bidiyon nan kaɗan, ga inda aka rubuta subscribing nan, sai ka danna mana subscribing, ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗora darasin za ka same shi kai tsaye, za mu turo ma shi ba tare da ka sha wahala ba. So wannan shine darasin da muke so za mu yi kenan a nan gaba. Yanzu insha Allah rabbi, ba da jimawa ba, kai tsaye za mu shiga cikin darasin kamar yadda muka yi muku alƙawari. Don haka ɗan uwa, guraren da muka yi kuskure sai ku gafarce mu, guraren da muka muku su daidai kuma sai ku kiyaye, kuma ku je ku aikata ainihin abin da muka nuna muku din a cikin ruwan sanyi, a cikin salama, insha Allah rabbi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.